Uku masu abin mamaki. Shin kin san garin 'yan uku masu abin mamaki mai da mai ya ƙunsa? Akwai garin bita zaizai, akwai garin sa kishiya kwafa, haka zalika akwai garin da zai sa ki cikowa kuma ya baki ɗumi. Tarƙashi, ke da jin waɗannan gari kin san za ki sha mamaki. Ku neme mu akan lambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349. Ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Sirrin tsirai na sarauniyar mata ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da sarauniyar mata mai sirrin tsirai, ke ma sarauniya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya kashi na 22. Hajiya Kaltuma na tsaye rungume da hannayenta, Yasir ya faka motar ya fito, sannan Huriya ma ta fito. So ɗaya ta kalli gurin da Hajiya take ta ɗauke kai, ta fice daga apartment ɗin ta nufi na Momi. Wata irin harara Hajiya take watsa Yasir har ya iso. Ina ka fito? Ya juya ya kalli Huriya da tuni ta fice daga ɓangaren, sannan ya kalli mahaifiyarsa. Mun sauke Rukayya ne. Kun sauke Rukayya kamar ya? Hajiya, dare ya yi, shi yasa na kai ta gida a mota. Daga can Huriya ta duba Amma. Ita bata san dare yayi ba ta kama hanya ta zo? Ka san ma daga ina ta fito? Wace yarinya mai tarbiyya ce za ta fito yawon dare? Hajiya, stop! Ya faɗi yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa. Ba sai ka min turanci ba, dama yaran zamani ne ku ai. Sai ka zage ni ban sani ba. Amma dai bari ka ji in faɗa maka, ka fita sabgar Rukayya, ba yarinya kirki ba ce. Please Hajiya, karki muna na Rukayya zato. Yarinyar nan tana da hankali da tarbiyya. Na san wace ce ita. Saboda ta yi dare biki san dalilin da yasa ta yi daren ba. Ki daina faɗa ba ta da tarbiyya, ba ta mara kike. Yanzu da wani ne ya abin da kai da ta yi, da yanzu kin zage shi. Amma kin tsallake kina ganin laifin yar wasu. Dan Allah wannan ya zama na ƙarshe da zaki faɗi wata magana mara daɗi akan Rukayya. Yana gama faɗin hakan ba tare da ya tsaya jan abin da za ta faɗa ba, ya wuce ciki ya bata a gurin tsaye da mamaki. Ikon Allah, ba ka son a faɗi wata magana mara daɗi akan Rukayya, saboda Rukayya ƙanwar uwarka ce? Anya dai iyamu bata zuba maka ba ka sha? Kai duk wani abu da ya shafe ta son shi kake, daga kan Huriya har Iyami, yanzu kuma abin ya koma kan ƙanwata. Eh lalle, tunda kaga farar fata, to wallahi baka isa ba, ba Rukayya ba, ko ƙeya ce sai na ga bayanta. Wato ma wani abu ne a cikin zuciyarka da har idan an faɗi sunanta da mugun abu ranka yake ɓaci. Har da wani tashi ka kai ta gida, kai ga share kan baban soyayya. To da ni kake zancen. Ta juya ta bi bayansa tana masifa. A falo ta same shi zaune yana latsa wayarsa, yana ganin ta ya saurin tashi ya nufi sama, dan ya san faɗa za ta masa. Ta bi shi da kallo har ya haye sama. Ba shakka, wato ubanka ya ɗanɗana min baƙin cikin Iyami, shine kai ma zaka gwada naka ko? Daɗin abu kai haihuwarka ne, ba aure ba. Ba ka da ikon kanka sai ikon da ake da shi a kanka. Ta zauna inda ya tashi tana jin zuciyarta na wani irin zafi, domin ba ta da maƙiyi a yanzu kamar Iyamu da iyalinta. Huriya. Da sallama ta shiga falon, Momi ta ɗago ta kalle ta ta ɗauke kai. Namura kuma da ke kwance a cinyar Momi, labarin da take da Momi ya hana ta amsa mata. Ni wallahi tausayi yake bani, gaba ɗaya koma kamar ba shi ba. Ɗan murmushin da yake yanzu dai ya daina. Momi ta shafa goshinta. Faɗan kuma ya ƙaru ba, sai baƙa zuciya da ganin laifin kowa. Ai dole. Huriya ta risina tana yi wa Momi sannu da dare. Daga ina kike? Tare da yaya muka fita, ya aje mama Rukayya ne a gida, ni kuma na duba Amma. Huriya ta amsa tana jin kamar a ce ita ce kwance akan cinyar Amma, Amma na shafa kanta. Yadda ta shigo falon tattarar da Momi da Namra, abin ya burge ta, sai ya ƙara mata kewar mahaifiyarta sosai. Namra ta tashi zaune. Wayyo, ban sani ba, ai da na je na duba ta. Ya jikinta Huriya? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Huriya ta amsa da amin sannan ta miƙe tsaye.
Momi ta bi ta da wani kallo kamar na tuhuma, tana tsire baki. Huriya ta shige ɗakinta, ta cire hijabin jikinta, ta nufi gaban madubi ta zauna tana kallon kanta. Sai hawaye suka fara zubo mata. A take ta sauke kanta ƙasa tana kallon hannayenta. Rayuwar baya take tunawa lokacin da take cikin farin ciki. Amma na kusa da ita, Afa yana ƙaunarta. Ga ɗan uwanta abokin faɗanta kuma mai tare mata faɗa. Ta tashi kamar mara lafiya ta nufi gadonta ta zauna, sannan ta cire gilashin idonta ta kwanta. Bata farka ba sai asuba. Bata fito ɗakinta ba sai 12 na rana, shi ma kuma saboda yunwa ta matsa mata ne. Dama ba ta son fita ko ina sai idan tana buƙatar abinci. Yanzu ba irin da ba ne da take zuwa makaranta, balle fita ta zame mata dole. Dan bayan da ta kammala secondary school ta sami 'yancin zama a gida. Domin Afa bai yi making wani effort da zai nuna yana son ta ci gaba da karatu ba. Ita kuma tana tsoron ta masa magana. Sai dai ta ma yayanta, shi kuma idan ya tunkari Afa da magana, sai ya ce masa akwai abin da yake jira. Daga Momi har Hajiya Kaltuma kuma babu wanda ya damu da karatunta, da ta yi da kar ta yi duk ɗaya ne a gurinsu. Momi ta yaranta take da kanta, dama rayuwa wani bata dame ta ba. Hajiya Kaltuma kuma bata son Huriya da alheri, ta ina za ta damu da karatunta? A hankali ta sauko ƙasa, tana sanye da doguwar riga. Kanta babu ɗan kwali, gashin kanta ya ɗan yamutse saboda rashin gyara shi da bata yi ba bayan ta yi wanka. Yau Huriya, don Allah ki shirya, an jima kaɗan za ki raka ni mall, zan je na sai wani abu. Ta juya ta kalli saitin gurin da Namra take zaune tana shafa abu a fuskarta. To yaya Namra? Sannan ta juya ta shiga kicin ɗin, ta haɗa tea ta fito, ta nufi dining ta zuba abin da za ta iya ci. Ta ɗauka ta sake dawowa ɗakinta, ta zauna a ƙasa ta naɗe ƙafafunta ta fara ci. Bata wani ci sosai ba, ta ji ta ƙoshi, sai ta ja komai gefe ta aje. Tana zaune a gurin har aka yi azahar. Bata sake fitowa ɗakin ba, sai da Namra ta turo ƙofa ta leƙa ta. Kin shirya kuwa? Sai ta sauko daga kan gadon ta nufi gurin madubi. Ta ɗan gyara kanta, ta saka ribon, ta ɗauki mayafin abayar ta rufa. Eh, mu tafi yanzu. Namra ta yi dariya ta girgiza kai, sannan ta juya ta fita tana faɗin, shi yasa lokacin zuwa makaranta kike late. Ba za ki shirya ba sai a lokacin da ake jiranki. Murmushi kawai ta ta jira tare da Namran suka sako. Huriya na ganin Momi ta yi saurin rusunawa kamar yadda ta saba, ta gaishe ta. Momi, barka da yamma. Momi ta watsa mata harara. Sai yanzu kika ga damar gaishe ni? Ba kin san ina cikin gidan ba? Me yasa baki gaishe ni ba sai yanzu? Ta yi shiru ba don ba ta da abin faɗa ba, sai dan ta san tana faɗar wani abu, Momi za ta iya tsinka mata mari. Kamar yadda bata isa ta shiga ɗakinta da sunan ta zo gaishe ta ba, sai dai ta tsaya jiranta idan ta fito ta gaishe ta kamar wata 'yar aiki. Wannan ne abin da Huriya ta kasa yi, Momi kuma take jin haushinta. Momi, mu dai mun tafi. A take murmushi ya cika fuskarta tana kallon 'yar gudaliyar 'yarta mace, ɗaya tak da ta haifa. Allah ya tsare, ya dawo da 'yar auta lafiya. Ta yi murmushi sannan ta yi ma Huriya alama da ta tashi su tafi. Huriya ta tashi suka fice tare. A tare suka shiga mota, Namra na tuƙi, Huriya kuma tana zaune a gaba tana sauraron sautin da Namra ta ƙure a motar. Idanunta kuma suna kallon wani gurin daban har suka isa Sarauta Mall. A harabar Namra ta faka mota, ta fito, sannan Huriya ta fito. Bayan ta rufe mota suka nufi cikin mall ɗin, tana faɗa Huriya abubuwan da take son siya. Za ki iya ɗaukar wani abu da kika ga kina so, amma fa kar ya wuce 20K. Fuskar Huriya ta cika da murmushi. Na gode yaya Namra, amma ni ki bani kuɗin, akwai abin da zan yi da su. Da mamaki Namra ta kalle ta tana ƙoƙarin kai hannunta ta ɗau turare. Me za ki yi? Wani abu dai, ba na son in faɗa, amma yana da muhimmanci sosai. Shi kenan to, idan mun koma ki tura min account ɗinki sai na miki transfer. Take a gurin ta rungume ta. Na gode yaya Namra, ke ma kina so na kamar yaya Yasir. Namra ta yi murmushi suka ci gaba da siyayyar. Bayan sun gama suka nufi gurin biya. Namra ta buɗe jakarta ta ɗauko katinta ta miƙa. A'a, an biya muku hajiya. An biya kuma? Eh, ba na yau kaɗai ba, har ma da na wanda za ku sake zuwa nan gaba, ko da kuwa za ku saye shagon nan ne gaba ɗaya. Wa ya biya? Wane ne wanda baya son kuɗinsa haka? Gashi can a bayan ku. Daga Huriya har Namra suka juya suna kallon mai neman ɓarar da kuɗi saboda bai san ƙimarsu ba. Suna haɗa ido kowannensu ya gane waye. Shi kuma ya nufo inda suke, idonsa na kan Huriya. Kai ka biya kuɗi? Namra ta tambaya tana haɗe masa rai. Eh, saboda me? Ya kalli Huriya da ke tsaye tana kallon ikon Allah. Saboda Huriya. Me tsakaninka da ita?
Kuna da wata alaƙa ne? Alaƙa dai nake ƙoƙarin ƙullawa. Wace ke? Wannan karan Huriya ce da kanta ta tare numfashin yayata. Ta amsa masa rai a ɓace. Yayata ce, kuma daga yau kar ka sake nuna ka sani, domin ni ba sa'ar ka bace. Kuma kar ka sake kiran yayana a waya kana cewa a haɗa ka da ni. Adam ya murmushi. Ya faɗa miki kenan. Na kira kai da ta ƙi ta haɗa ni da ke. Da last kiran da ne wa yayanki ma bai saurare ni ba, ya rufe ni da faɗa. Na gode Allah ma da na ganki a nan. Eh, saboda ba sa son kana kira na, kuma kar ka sake. Suna na ya fita daga bakinka. Mu tafi yaya Namra. Namra ta bi ta da kallo. Bata taɓa tsammanin Huriya za ta iya buɗe baki ta yi masifa haka ba. Shi ma kallonta yake, domin ba ta yi kama da irin 'yan matan nan masu masifa ba. Adam ya mai da dubansa gurin Namra, da ta miƙa hannu ta ɗauki ledar kayanta. Kariya ce ta ce muku ni ɗan iska ne? Namra ta kalle shi sama da ƙasa. A shekarunsa ba zai wuce 25 zuwa da shida ba. Kenan ya bata shekara 1 ko 2. Malam, Huriya ba irin matan nan ba ne. Don Allah ka kama gabanka. Ta ɗauki ledar ta nufi ƙofar fita, suka bar shi a gurin da kunyar ma'aikatan gurin da ke kallonsa. Ko da Namra ta isa gurin motar, Huriya na tsaye, ta haɗe rai, ta runguma hannayenta a kirjinta tana jiran fitowarta. Ashe kin iya faɗa? Ya ɓata min rai fa. Jiya saboda shi Abba kamar zai dake ni, kuma yaye ta faɗa sosai. Ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Shiga mu je. Huriya ta buɗe motar ta shiga. Namra ta fara tuƙawa. A motar Namra sai zaginsa take, tana tsine masa, tare da faɗin dama irin samarin na haka suke. Ni da na sani ma da ban je birthday ɗin ba. Abin ‘yar uwa a ce ba za a je ba? Ai dole ki je. Kai da dai ta zama wata kalan mace. Dama tun kafin ta ƙare karatunta wata friend ɗina take gaya mana wai tana shan shisha. Kamar kar ta fara jami'ar nan, sai ta haɗu da friends ɗin banza, gaba ɗaya sun canza mata rayuwa. Tana magana tana ƙoƙarin kaucewa motar da ke gabansu. Overtaking take son ta yi, amma mai motar ya hana ta hanya. Kasancewar titin express ne, idan ta yi dama sai ya koma can, idan ta yi hagu sai ya hagu. Ta danna masa hon da ƙarfi, shi ma ya mayar mata. Da farko ranta ya ɓaci, har ta yi kamar ta buga motar da ke gaban nasu, sai kuma ta danne zuciyarta. Mai motar nan lafiya yake kuwa? Ko ya yi shaye-shaye? Wataƙila. Namra ta rage gudun motar, shi ma sai ya rage. Abu na biyu da ta yi shine dariya, abin kuma ya zama rashin hankali. Ta ɗan gwada ƙara gudu, shi ma sai ya ƙara. Ta sake ragewa, sai ya rage. Tana samun sa'a ta yi overtaking ta wuce da gudu, shi ma sai ya danna a guje wuce ta. Wannan karan hada Huriya sai da ta yi dariya. Namra ta sake yin gaba ta wuce shi, sai ta sauya hanya. Ga mamakinta sai ya biyo ta a baya wuce. Daga lokacin ne suka fara tseren gudu ita da shi, ba don sun san waye a motar ba. Ita dai dama gilashin motar ta a buɗe yake. Daga ita har Huriya ana kallon yadda suke shaƙar dariya. Su ne ba sa iya ganin wanda yake cikin mota. Da gangan Namra ta sake sauya hanya, tana dariya tana kallon madubin gefenta. Ba ta ga ya biyo ba, sai da suka kusa isa ƙarshen titin, sai gashi ya bullo ta gabansu. Mun shiga uku. Huriya, waye wannan mutumin? Huriya ko dariya kawai take, ta ma kasa cewa komai, domin a gurinta ita abin ban dariya ne. Dan bata tsorata kamar yadda Namra ta fara tsorata yanzu ba. Namra ta rage gudun motarta, ta sauka gefen titi, shi ma sai ya rage gudun, ya sauka gefen titi ya faka a gabansu. Ki daina dariya, idan kuma kidnapping ɗin zai fa, ko kuma wannan saurayin ne na ɗazu. Huriya ta ji gabanta ya faɗi, a take ta daina dariya. A daidai lokacin da aka buɗe motar, wani matashin saurayi ya fito sanye da black t-shirt da wandon soja. Haka ma kafarsa na sanye da black shoes. Murmushin da suka gani a fuskarsa ne ya ɗan sanyaya musu zuciya, domin da alama yanayin jikinsa bai yi kama da na masu aikata mummunan aiki ba. Ya iso gurinta ya duko yana kallon fuskokinsu, kowanne da tsoro a idanunsa. Nice race. Namra ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali tana kallonsa. Daga fuskarsa hasken fatarsa bai yi kama da ɗan Najeriya ba. Rigar sojar da ke jikinsa da kuma wandon. Sai dai ƙafarta na kan birki. Jira kawai take ta ga wani abu da ba daidai ba, ta taka motar da ƙarfi. Na so na bi ku har gida, sai kuma ne gudun kada na tsorata ku. Yanzu ma a tsorace miki. Ya yi murmushi sosai yana shafa kansa. Na gani ai a idon wannan, ya nuna Huriya. Amma kuma ina son hakan. Tun fitowar ku daga supermarket ɗin nan nake bin ku, shi yasa na so na bi ku har gida. In case of na yi missing race, sai na biyo ku na ƙwanƙwasa muku. Namra ta yi murmushi, Huriya kamar har lokacin a tsorace take. Ya sa hannu a aljihu ya ciro ɗan ƙaramin kati ya aje mata. Wannan kati na ne.
Duk lokacin da kika yi marmarin yin tsere, ki kira ni. Sunana Salim Sarauta, aka Ethiopian. Na yi farin ciki da haɗuwa da ku duka. Har lokacin idanunsa yana kan Huriya da tsoro ya gama bayyana a fuskarta. Ya juya ya nufi gurin motarsa, ya shiga ya reverse ya hau titi. Sai da ya kawo saitin gurin da Huriya take, sannan ya danna hon sau biyu. Namara ta danna masa sau ɗaya. Murmushi ya ɗauke kai ya ja motarsa. Namara ta bi motar da kallo ta madubi. Ta kai hannu ta ɗauki katin tana duba, kamun ta kai babban yatsanta ta shafa. Ta ɗauki 'yan mintuna tana kallon katin, sannan ta ja mota suka ci gaba da tafiya. Bata yadda baya bin su ba, sai da suka isa ta faka motarta. Yayi Namara, in faɗa miki account ɗin yanzu? Bari sai mun shiga ciki na huta. To, ta buɗe motar ta fita tare da ledar da suka yi siyayya. Har ta isa bakin ƙofar falon ta tura ta shiga, Namara na zaune a mota bata zare mukulli ba, sai kallon katin take. Har yanzu zuciyarta bata gama yadda mutumin ƙwarai ne ko kuma na banza ba. Sannan ta kasa zaɓa tsakanin jefar da katin da kuma barinsa. Kairi ta tashi zaune da sauri tana kallon Hajiya Kaltume da ke yakar haƙwara tana murmushi. Haba Hajiya, ni dai gaskiya. Sai kuma ta yi shiru. Ke dai gaskiya me? Kin san dai tsakanina da Hajiya Fati. Ko wani daban ta ɗauko ta ce ki aura ai ba za ki ce a'a ba, balle kuma ɗanta. Yaro kuma yana da nasa rufin asirin daidai gwargwado. Amma yana da mata fa Hajiya. Ina ruwanki da matarsa? Matar da uwarsa ma ba santa take ba. Kuma saboda ita ne ma ake son a haɗa aurenku. Ni gaskiya ba zan auri mai mata ba da ƙuruciya ta haka kawai. Kuma yana da yara fa. Hajiya kin fa san sha'anin kishiya yadda yake. Ko rabuwa suka yi ba hannunki yaran za su zauna ba. Kuma muna fatan kamin ki shiga ita ta fita. Kin ga kenan an huta. Ta ɓata fuska sosai kamar za ta yi kuka. Gaskiya Hajiya ni dai ina da sauran lokaci. Yanzu fa na gama makaranta kuma nake rayuwa. Matsala ta da ke wani lokacin baki da wayo wallahi Kairi. Ran Hajiya ya fara ɓaci ganin tana ƙoƙarin taro ‘yar tata ita kuma tana kaucewa. Tashi ki ɗauko min wayata tana ringin. Ta tashi tana turo baki gaba domin ta ko ina ba ta ganin ya dace ta yi aure yanzu da take cikin cin lokacinta. Mama ce, ta faɗi tana jiwa tare da ɗaga kira. Inna lillahi, ta yi saurin miƙa Hajiya Kaltume, jin yayar tata tana kuka. Hajiya Kaltume ta karɓa ta kai kunne gabanta na faɗuwa. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun har ya kai haka? Wai anya Rilwan yana da hankali kuwa? Bai san waye ubanki ba a garin nan da zai saka hannu ya da keki? Duka! Kai da ta amsa da ƙarfi tana kai hannu ta dafe ƙirjinta da mugun mamaki. Shikenan, gani nan zuwa. Ki faɗa masa sai ya san ya saka miki hannu. Ni da nake uwarki ban doke ki ba, sai shi da ya ganki da haƙwaranki 32. Ta sauke waya tana masifa. Ni da na san haka yaron nan yake wallahi da ba za a yi auren nan ba. Tun da aka yi auren nan kullum cikin tashin hankali nake. Shi yasa idan na ga kiranta gabana har faɗuwa yake. Yanzu abin ya kai har da duka da zagin iyaye? Kai da ta taɓe baki. Wannan mijin nata faɗan shaye-shaye ne wallahi. Komai ma zai iya aikatawa. Wani irin shaye-shaye? Halinsa ne. Tun tana amarya yake mata wannan iskancin. Yanzu kuma abu ya fara wuce gona da iri. Yau shekara 3 da auren nan, amma kullum cikin fitina ake? Ita ba kishiya ba balle a ce asiri ake mata? Amma dai ai yana neman mata kuma yana shaye-shaye. Ta ina kika sani? Kin je ki da wani zancen banza. Ke ba za ki iya shaidar mutane da abin kirki ba sai na banza? Ni wallahi na san abin da yake kenan Hajiya. Ke biki waye da duniya ba. Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye da ƙyar tana latsa ƙafarta da ke ciwo tun faɗuwar da ta yi. Ina jin ciwon ƙafar nan haka dole zan tafi. Wannan wani irin tashin hankali ne? Ga mu cikin maƙiya, yaro yana son ya kwance mana zani a kasuwa? Ta nufi gurin da tufafinta suke ta shirya, ta ɗauki jakarta tana tafiya kamar za ta yi gurmanta saboda zugin da ƙafarta take mata. Duk da zuwan da ta yi asibiti jiya ta kai ƙafar. Rai a ɓace ta shiga mota, direba ya ja mota suka fice. Shekaru 3 kenan da auren babbar yarta da ke bin Yasir, wato mama. Amma ta kasa samun kwanciyar hankali irin na uwayen da suka aurar da yaransu. Kusan duk wani kira da mama za ta yi mata, ɗaya gaisuwa, ɗaya kuma na ƙaran mijinta ne. Dan daga falo Hajiya Kaltuma take jin kukan mama. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta shiga cikin ɗakin ta ga halin da ‘yarta ke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, haka Rilwan ya miki da jiki? Mama ta ƙara narkewa da kuka tana ɗaga idonta da ya ja ta kalli Hajiya. Hajiya, Rilwan kashe ni zai yi. Hajiya, makure ni yayi wallahi. Yau babu irin zagin da bai yi min ba. Saboda me? Me kika masa? Wai me ya ɗauki kansa ne? Ko Ko an faɗa masa baiwa aka kawo gidan? Mama ta riƙe kafar Hajiya da sauri tana kuka. Hajiya, ki kai na asibiti kar ido na ya tsiyaye. Dukan idon yayi? Wai me kika masa ne? Ta kasa magana sai kuka take sosai tana taɓa jikinta. Kana ganin ta zaka san an doke ta, amma ba irin dukan da ke bayyana jini ko fatar mutum a waje ba. Ma'ana bai fasa mata fata ba, amma ya yi nasarar kumbura mata jiki. Idon kuma ya yi ja sosai saboda kuka da kuma dukan idon da ya yi. Cikin takaici da ɓacin rai Hajiya ta ɗaga wayarta ta kira Yasir, ta faɗa masa halin da ake ciki. Sannan ta riƙe Mama, suka fita daga gidan suka nufi asibiti. Duk wata kula da ya kamata a bata, likitoci sun bata. Bayan an yi mata allura suka rubuta mata magani. A asibitin Yasir ya same su, shi ya karɓi takardar maganin ya siyo, sannan suka dawo gida. Zama kawai tai, Yasir bai jira ta huta ba ya fara tambayar ta abin da ya haɗa ta da mijinta. Mama, me ya haɗa ku? Kasa kallonsa tai, balle har ta amsa masa. Ko kaɗan ba ta son ta buɗe dalilin faɗan nasu, domin ta san yadda ransa zai ɓaci idan ta faɗa. Gashi mijin nata ba shi da haƙuri, ba ta san iya inda ya matsin zai kai ba. To, ai dama kowa ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Ai Hajiya Kaltuma, yadda kika ce ‘'ya'yan wasu ba za su zauna su ji daɗi ba, ‘'ya'yan wasu ba su isa su sha iskar duniya ba, to ke ma naki ‘'ya'yan suna cikin ganin garari. Kaɗan ma kenan, da ki san iya abubuwan da za su biyo baya ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.